العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Kamar yadda muka faɗa, abu na biyu da za mu yi tambihi a kansa cikin 'yan mintuna da muka ce za mu dinga yi 2 zuwa 3 wajen faɗakarwa kan wasu al'amura, shine hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, yake cewa man gassala yawmal juma'a wa tasala, wanda yayi wanka ranar juma'a, wani fa ya tufafinsa masu kyawu, wa tasala, yayi wanka kuma, thumma bakkara wabtaka, sannan ya shirya da wuri ya je masallaci da wuri, wa masha, ya tafi da kafarsa, walam yarkab, bai hau abin hawa ba. Falala ta fi yawa tafiya a kafa, kakkaje da abin hawa inda dama. Wadana min al-imam, ya je kusa da liman, manufa ya kasance shi da liman ba nisa. Wastama'a, ya saurari khutba, wa ansata, ya shiru, walam yalghu, bai lagau ba. An gane?
Na'am.
Mai lagau shine wani wasa wanda zai fitar da mutum daga nuna nutsuwa a cikin abin da ya zo sauraro ranar juma'a. Kana lau bi kulli khutwatin yakhtuha min baitihi ila almasjid, zai kasance tunda aka faito duk takun da yayi daga gidansa zuwa masallaci zai kasance yana da ladan amalu sanatin, ladan duk taku ɗaya ba kana da ladan aikin shekara guda na me? Siyamiha wa qiyamiha.
Allahu akbar.
Kamar a shekara guda kana mai azumi kullum da taku ɗaya ba, kuma kamar a shekara guda kullum kana tsaye a da daddare kana ibada. Wannan tana gara basa ce ga masu zuwa masallaci da wuri. Kuma al-Imam al-Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Sahih al-Jami, hadisi mai lamba 6405. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da mu baki da Allah kuma ya sanya mai aiki da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Na'am.